Yana daga cikin sunna fara rubuta littattafai da ainihin bismillah ko wasiƙa ko kuma wani jawabi. Ba don komi ba saboda ainihin an samu a aikace Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya aikata haka a wata takarda da yake rubuta ko da ya rubuta ya aika wasu manya-manyan sarakuna, kamar yadda aka samu a cikin takarda Annabi Sulaimana zuwa ga sarauniya Bilkisu. Haka an samu ainihin wannan ya tabbata a rubuce-rubucen sahabbai. Waɗannan su ne dalilai. Ba a kafa hujja da ainihin wato halafuzan hadisan da Arrawahi ko Arrauhani suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullu amrin zibalin lam yubda Bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta, da riwayoyin shi da makamantansu, domin hadisi ne da'ifi. Da haka asalin abin da ake kafa hujja da shi shine waɗannan abubuwan da muka faɗi. Sai dai bashi daga cikin ainihin wato sunna, sai a kiyaye jama'a, wajen fara khutuba farawa da ainihin bismillah, domin ita khutuba saƙo ne yake tahowa kaɗai ana fara da inna alhamdulillah ko kuma ana fara da alhamdulillah ko makamantan haka. Don haka sai a yi ƙoƙarin a kiyaye waɗannan abubuwan.